الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ƙara ƙaddara haɗuwarmu a wannan yammaci na Asabar, 3 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1444, wanda ya yi daidai da 25 ga watan uku miladiya shekara 2023. Lokaci kamar yadda muka saba muke amfani da shi domin karanta ayoyin Alƙur'ani mai girma da jin fassararsu da bayanansu bisa fahimtar magabata na ƙwarai, bisa ɗan abin da muka fahimta. Muna addu'a kamar kullum Allah Ubangiji ya daidaita harshen mu, mu faɗa abin da yake daidai, masu saurare su ma Allah Ubangiji ya sa su ji abin da yake daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure ko faɗin abin da yake san rai. Muna addu'a Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya amsa mana dukkanin ibadunmu, ya amshi wannan zama namu, ya sanya mana shi a mizaninmu na kyawawan ayyuka. Muna nan cikin suratul Isra. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 78 ko? Yau za mu tashi aya ta 79 insha Allah. Jiya idan ban manta ba, karatu ya karkare akan abin da ya shafi umarni da Allah Ubangiji ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsayar da sallolin farilla guda biyar a lokutan su mabambanta, da kuma nuna muhimmancin yadda sallah take tunkuɗa sharri da makircin masu makirci. Wannan umarni an yi ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma ana magana ne da al'ummarsa, tunda shi annabi Allah ya riga ba shi kariya tun ran gini tun ran zane. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗai ba zai taɓa yin wasa da sallah ba. To an yi magana da shi, amma asalin saƙon ana isar da shi ne zuwa gare mu al'ummarsa. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi. Sai ayar ta yau insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Na'am, Allah Ubangiji ya ce wa minan laili, daga kuma wani yanki na dare. Wannan min ce at-tab'idiyya da aka karanta wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhudan. To fatahajjad bihi, kai sallah da shi. At-tahajjud, idan aka ce tahajjada, shine mutum qama ba'da an-nawm.
Mutumin da ya kwanta bacci kuma sai ya tashi bayan ya yi bacci, to wannan sallah ita ake ce mata tahajjudi, akan ce qiyamul layli. Amma tarawihi ba za a ce mishi tahajjudi ba. Mun fahimta? Tunda shi ba ana yin shi bayan an yi bacci an tashi ba ne. To idan aka ce tahajjada, idza qama ba'da ma nama, mutum ya miƙe ya yi ibada bayan ya riga ya kwanta ya yi bacci. Idan kuma aka ce hajada, to ana nufin nama, ya kwanta ya yi bacci. Kana iya cewa hajada wa tahajjada, ya kwanta ya yi bacci sannan kuma ya tashi bayan bacci kuma ya yi mene? Ya yi tahajjudi. To sai Allah ya ce ka riƙa wani ɓangare daga cikin dare bayan ka kwanta bacci ka tashi, to fa tahajjad bihi, sai kai tahajjudi da shi alƙur'ani, nafilatan laka. A hakan sai ya zama ƙarin daraja a gare ka, ƙarin daraja da ƙarin matsayi da ƙarin ɗaukaka a gare ka. Asa an yab'athaka rabbuka, kana yin wannan ibada kana mai fatan Ubangijinka ya tayar da kai ranar alƙiyama. Ko kuma idan ka yi haka, to asa an yab'athaka rabbuka, to tabbas ana fata Ubangijinka zai tayar da kai ranar alƙiyama maqaman mahmudan, zai tashe ka a wani matsayi abin godewa, a wani matsayi shayabo. Wannan matsayin da Allah zai tashe ka, to kowa sai ya gode maka, kowa sai ya ce mun gode barka, kowa in ya tuna zai ji daɗi. Mun fahimta ko? To kalmar asa, asa min Allahi wajiba. In dai aka kawo asa, ana fata ana sa rai, to in dai aka jingina ma Allah, to tana nuna cewa abin tabbas abin zai faru. In kaga abin bai faru ba, to ba a yi abin da aka jingina ma asa ɗin ba ne. Hakanan asa a Alƙur'ani dukkanta tana tabbata in dai an jingina ma Allah, banda asa rabbuhu in kunna. Kun ga asa ce kuma an jingina ma Ubangiji, to amma wannan bata tabbata ba, kuma ba za ta tabbata ba. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai musanya mai su da wasu da suka fi su alkhairi ba, su ne mafiya alkhairi. Mun fahimta ko? To kenan idan muka lura, akwai abubuwa guda biyu muhimmai da ya kamata mu ɗan haskaka a kansu. Abu na farko shine hukuncin shi tahajjudi ɗin. Mun fahimta ko? Musamman a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka dai sallan dare sallah ce wadda ta fi soyuwa a wurin Allah bayan sallan farilla. Babu wata sallah da take afdal a wurin Allah banda sallan farilla sai sallan dare. Mutum ya tashi ya sallan dare ƙaranci raka'a biyu zuwa abin da ya sawwaka a gare shi, ko a farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Amma a ƙarshen dare ya fi, illa iyaka idan akwai wasu maslahohin da ake buƙata wanda yi a ƙarshen daren ba zai yiwu ba, to kun ga ana iya yin shi gwargwadon yadda lokaci ya ba da. Zan ɗauki misali, in ka je haramul makki wa haramul madani, Makka da Madina, lokacin azumi irin wannan, idan za a yi tahajjudi ƙarfe nawa ake farawa? To ƙarfe 1 ko ɗaya saura kwata ko ƙarfe 1 ko? To kun ga farkon dare ne, kuma za a gama kusan ana neman awa 2 kafin a yi sallar asubahi ko wani abu mai kama da haka. To kun ga akwai maslaha cikin wannan. Saboda idan aka ce za a kai ƙarshen dare, mutane su fita a je neman abin sahur, a fita a je biyan buƙata, a fita a yi wannan, lokaci ya ƙure. Duk wanda ya san wannan wurin ya san lokacin cunkoson nan, ka fita ka je ka biya buƙatar ka ma aiki ne mai girman gaske. Da saura kakkace to ai Makka ma kaga ƙarfe 1 suke yi. Mun fahimta ko? To sallan tahajjudi tana da falala ƙwarai da gaske, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga cikin wasiya ta ƙarshe da mala'ika Jibril ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan matsayi da mahimmancin sallar dare. Mala'ika Jibril ya ma Annabi wasiya ya ce masa, ishma shi'ta fa innaka mayyit. Ka rayu Gwargwadon abin da kake so ka rayu, ma'ana komun yadda za ka daɗe dai a duniya, to ka sani cewa fa innaka mayyit, za ka mutu, akwai ranar da za ka mutu. Haka ne ko? Sannan kuma ya ce masa wa ahbib man shi'ita, kuma ka so duk wanda kake so ka so shi, to amma ka sani cewa fa innaka mufariquhu, a kwana a tashi wata ran zaka rabu da shi, ko ka mutu ka bar shi, ko ya mutu ya barka, ko kuma ta bakin malam Bahaushe, ko ba mutuwa akwai rabuwa, ba a mutu wata ran sai a rabu kuma ba a tare. Sannan abu na uku, mala'ika Jibril ya ce masa wa amal ma shi'ita, kuma ka aikata abin da kake so, amma ka sani cewa fa innaka majziyun bihi, za ma sakayya da abin da ka aikata, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. To sai ya ce mishi wa alam, ka sani, wasiyar ƙarshe kenan, wa alam, ka sani, anna sharafal mu'min, lalle daraja da ɗaukaka ta mumini, to qiyamuhu bil layli, to tsayuwarsa ta dare ita ke bashi wannan sharaf da ɗaukaka da daraja. Wa izzuhu, kuma buwayarsa da isarsa shine istighna'uhu anin nas, ya wadatu daga roƙon mutane, ya kame daga abin da ke hannun mutane. Idan mutum shi ya mallaki duniya, in baka neman komai a wurinsa, a wurinka ai ba mai kuɗi ba ne ko? Kuma ba abin da zai yi maka. Masu nema a wurin shi su ne zai ma isa ga ɗagawa. To in kana son ka samu izza, ba za a rena ka a taka ka ba, to ka kame ka wadatu daga bani bani wurin mutane ko da baka da shi. Wannan wasiya ce daga saman bakwai aka zo aka yi mawane fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saƙon ai namu ne, ko ba ka ba ne? To saboda haka sallar dare tana da muhimmanci, sai mu dage mu yi, ba sai ka yi awanni ba, ko da minti 2 minti 3 ka yi. Kuma ga dama ta samu, kamar ɗazu da muka karatu da mata, na ba su wannan shawara da kuma kwaɗaitarwa cewa kwana 30 ɗin nan da muke yi ana tashi ana sahur, to ya kamata ai mutum ya koya kuma bayan Ramadan ɗin, ko da baka tashi irin sanda kake tashi da Ramadan ɗin ba, alal aƙalli kada ka bari sai malam ladan ya tashe ka a ƙarshe. Ka riƙa tashi aƙalla minti 1 2 kafin a kira sallah, kai wani abu, ko kai istighfari, ko ka karanta Qur'ani, ko kai addu'a. Insha Allahu rayuwa za ta yi haske kuma za a ga canji da buɗe a rayuwa. Mun gane wannan da kyau ko? Sai abu na biyu, tahajjudi a farkon musulunci, kamar yadda Imam al-Baghawi ya nassanta a cikin tafsirinsa, a farkon musulunci tahajjudi farilla ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummarsa. Amma daga baya sai aka shafe wajabcin sallan dare da sallolin farilla, sai zama yanzu sallan dare to mustahabbi. Amma a nan sai malamai suka ƙaru juna ilimi, wasu suka ce mustahabbi ne ga sauran al'umma, amma wajabcinsa yana nan akan wane? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wasu malamai suka tafi, wanda daga cikin dalilin su suna kafa hujja da hadisi wanda ke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, kamar yadda Aisha ta ruwaito cewa annabi ya ce thalathun hunna alayya faridatun, akwai wasu abubuwa guda uku a kaina farilla ne, wajibi ne, wa hunna sunnatun lakum, amma ku kuma al'ummata sunna ne a gare ku, ba wajibi ba ne. Daga ciki annabi ce alwitru, sallan wutri, wasiwaku, da kuma yin aswaki, wa qiyamul layl, da kuma sallan dare. Wannan hadisi Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin mu'jam nashi al-Awsat. To dogaro da wannan hadisi sai wasu malamai suka ce wajabcin an soke masu wane ne? Al'ummar annabi, amma yana nan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A inda wasu daga cikin malamai suka ce a'a, har annabi ma a wurin shi ba wajibi ba ne. Dalili akan haka kuwa, na farko, ita nafila ana yin ta ne don ta zama kafara ga zunubanka, Sannan idan an samu matsala cikin farillanka a cishe maka wannan giɓin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an gafarta mai zunubansa baki ɗaya. Sannan kuma lokacin da yake sallan dare kafafuwansa suke kumbura, da Aisha take masa magana cewa ka sauƙaƙa ma kanka mana, bayan an riga an gafarta maka, sai ya ce mene? Afala akunu abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Kun ga me yake nunawa? Abin da yake yi wajibi ne akan shi? Kun ga ba wajibi ba ne. Da wannan malaman da suke ganin cewa sallan dare ba wajibi ba ne akan annabi suka rinjayar, da kuma wasu dalilai wanda wannan dalilin kuma ya fi ƙarfi. Mun fahimta ko? Sannan ana fata kuma tabbas idan kai haka Ubangijinka zai tashe ka ranar alkiyama a wani matsayi shayabu. To wanne ne al-maqam al-mahmud? Menene wannan matsayin shayabu? Malamai suna da maganganu a kai, amma aƙalla ga guda huɗu a cikinsu. Zance na farko shine ceto, ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma, ash-shafa'atul amma kenan, ceto na gama gari wanda da musulmi da wanda ba musulmi ba, da ɗan wuta da ɗan aljanna, kowa zai shiga wannan alfarmar. Ita ce na Allah ma ya saurari mutane a yi musu hukunci. Mutane za su bazu a filin alkiyama, ana shan wahala, ana shan wahala, ga rana ta sauko, ga zufa, wasu zufan ta kai musu ƙwabri, wasu idan sawu, wasu har zufa ta zo daidai da bakinsu, wasu zufan tana nema ta haɗiye su gwargwadon zunubinsu. Allah ya kare mu. A daidai wannan lokacin kuma wasu mutane suna nan ƙarƙashin inuwan al'arshin Ubangiji. Allah ya sa muna cikin su. Wanda wannan mutanen nau'in su ya kai aƙalla kusan 80 da wani abu. Sai ka bibiye su, kai ƙoƙari da zamana cewa in baka shiga ta can ƙofar ba, ka shiga ta wancan ƙofar. Amma dai akwai hadisi wanda yake bakan dame sananne wanda kowa ya san shi, inda annabi ce sab'atun ko zilluhumullah, wanda an kawo guda bakwai a ciki. To akalla mutanen nau'i nau'in su ya kai akalla 80 da wani abu. Malamai ma sun yi rubuce-rubuce akan wayannan hadisan. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama, mutane za a shiga tsanani, mutane su ce mu je mu nemi alfarma mana wurin Allah ya saurare mu ma a huta da wannan wahalar da ake ciki. A lokacin za a je wurin annabi Adam ya ce shi ma ta kan shi yake, a je wurin annabi Nuhu, a je wurin Annabi Ibrahim, a je wurin Annabi Musa, a je wurin annabi Isa. Ƙarshe su yi nuni su ce a'a, in dai kuna son a amsa wannan alfarmar to ku tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A je wurin annabi, annabi ya tashi ya tafi gaban Allah ya faɗi ya yi sujuda, Allah ce mishi ka tashi, ka tashi. Yau ba ranar ibada ba ce, yau ba ranar aiki ba ne, yau ranar girban abin da aka aikata ne. Tambayi a baka, nemi ceto a yi maka abin da kake nema. A wannan lokacin sai annabi ya nemi ceton Allah ya saurare mu. To sai malamai suka ce wannan shine maqaman mahmudan, kuma wannan matsayin babu wanda za a ba sai mutum ɗaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim yake cewa idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku riƙa maimaita kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa, kuma sannan ku yi salati a gare ni bayan an gama kiran sallah. Babu wanda zai mun salati 10 ko ɗaya face Allah ya mai 10, wanda ya mun 10 Allah zai mai 100, haka dai lissafi zai yi ta ƙaruwa. Sai annabi ce thumma salullaha li alwasila, sannan ku roki Allah ya bani alwasila. Sai annabi ce ita wasila ɗin nan wani matsayi ne wanda za a ba da shi a gidan aljanna a ranar lahira, ba za a ba kowa ba sai mutum ɗaya daga cikin bayin Allah, kuma ina fatan Allah ya sa ni ne. Annabi ya ce duk wanda ya roƙa mun Allah wannan alfarmar, to ni kuma ceto na ya wajaba akan shi ranar tashin alƙiyama. A hadisin Bukhari annabi ke cewa duk wanda ya ce Lokacin da ya ji kiran sallah, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salatu qa'ima ati Muhammadan lil wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Kenan wannan addu'a nema ma annabi wannan ceto, nema masa wannan matsayi ranar alkiyama na daga cikin abin da kan sa mutum ya samu ceton annabi ranar alkiyama. A wani hadisin yana cikin Bukhari shi ma annabi ke cewa kowane annabi an bashi dama ya roƙi wani abu da za a amsa mishi, kowane annabi cikin annabawa. Ya ce to amma ni ikhtaba'tu da'awati, ni kuma sai na ɓoye tawa addu'a, sai na jinkirta ta, sai na ajiye ta don ta zama shafa'atan li ummati yawmal qiyamah. Ya ajiye wannan addu'a don ya cece mu ranar tashin alƙiyama. Kuma annabi yake cewa insha Allahu, annabi ce kowanne daga cikin ku zai same ta. Yace wahiya na'ilatun minkum, kowa daga cikin ku zai same ta, amma sai togaciyan banda mutum ɗaya. Yace man mata la yushriku billahi shay'a, wanda zai samu shine wanda ya mutu baya shirka, amma wanda ya mutu mushriki to babu tabbas kuma ya samu wannan ceta. Allah ya raba mu da shirka, Allah ya kare mu da shirka. To wayannan hadisai da wannan gaba, wannan shi yasa wasu malamai suka ce asa an yaba afaka rabbuka maqaman mahmudan shine wannan matsayin. Ina fata mun fahimta, wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri sun rinjayar da wannan zancen. Zance na biyu suka ce liwa'ul hamd wata tuta ce ta godiya wanda za a ba mutum ɗaya ranar alƙiyama. To ita ce annabi yake roƙo a roƙa masa alfarma Allah Ubangiji ya sa a bashi wannan matsayin. Wata tuta ta mene? Ta yabo. Zance na uku shine ranar alƙiyama wannan maqaman mahmudan din Allah zai zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gefensa akan al'arshinsa. Shine maqaman mahmudan, wani matsayi shayabo, wani matsayi wanda kowa yana son shi. Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa zancen da ya rinjayar ke cewa wannan shine mene maqaman mahmudan din, a inda Imam Zamakhshari a cikin al-Kashaf shi kuma ya tafi akan cewa maqaman mahmudan din wato wani matsayi ne wanda ya haɗa dukkan wani matsayi da in mutum ya yi za a ce madalla an gode a duniya ko a lahira. To wannan kuma bai hana dukkan su shiga. Ina fata mun fahimta, bai hana Allah ya zaunar da shi akan al'arshi kusa da shi din a jinjina masa, kuma bai hana ba shi wannan tutar, kuma bai hana ya yi wannan ceton, kuma bai hana ya samu yabo da godiya a dukkan matsayin da ake buƙatar yabo da godiya. Mun fahimta ko? Da saboda haka sai mu daddage mu riƙa koyi da wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amsa kiran sallah da kuma yin wannan addu'a. Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu ikon yi. Sai Allah ya ce mene a gaba.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Na'am.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Na'am. Allah ya ce wa qul, kuma ka ce rabbi ya Ubangiji adkhilni mudkhala sidqin, ka shigar da ni shigarwa ta gaskiya, ko ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidqi, kuma ka fitar da ni a mafita ta gaskiya ko fitarwa ta gaskiya. Waj'al li min ladunka, sannan ka sanya mun daga gare ka sultanan, wata hujja, nasiran, hujja abin a taimaka mawa, hujja daga gare ka, nasiran ay mansuran, wanda za a taimake ka ya Allah.
Saboda haka Allah ya umarci annabi wa'annan addu'o'i: Allah ka shigar da ni mudkhala sidiqin, sannan ka fitar da ni mukhraja sidiqin, ko waj'al li min ladunka sultanan nasira. Kamar ina jin Malam Kabir ake tsawon gardi ne ko? Ina jin kamar gardawa akwai wani abu da suke yi da wannan addu'an ko? Eh, akwai wani Qur'ani cikin Qur'anan da ake amfani da su a masallacin nan, yana nan a hannun wani dattijo a cikin masallacin nan. Ina jin shi ma wani malami an ba shi lakanin ne, sai ya sa jan bayo, sai ya ja layi daidai wannan aya, sai ya rubuta adadin da za a karanta a sama, amma mai ɗauke da abin hala bai san sirrin ba. Eh, saboda haka wannan addu'a ce da Allah ya karantar da annabi ya yi ta. To me ake nufi da mashiga ta gaskiya da mafita kuma ta gaskiya? Ina fata mun fahimta. To saboda haka wasu daga cikin malamai kamar irin su Abdullahi dan Abbas da Hassan da Malam Qatada sun tafi akan cewa mashiga ta gaskiya ita ce garin Madina, mafita ta gaskiya ita ce garin Makka. Cewa ita wannan aya ta sauka ne a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umurce shi da ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. To sai aka ce mishi wannan addu'a, ina yake so ya je ya shiga kenan? Garin Madina. To ya Allah ka shigar da ni garin Madina lafiya, kuma garin Makka da zan fita in bashi, to ka fitar da ni shi ma mene? Lafiya. Wannan ita ce fassara ta farko da su Malam Abdullahi dan Abbas, babban sahabi masanin Alqur'ani, bisa addu'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A inda wasu daga cikin malamai kamar da su Malam Dhahhak suka ce abinda ake nufi da makhraja sidiqin shine garin Makka, kuma madkhala sidiqin kuma ya zama garin Makka har ila yau. Kun fahimta? Mashigar Makka ce, mafitar ma Makka ce. To ya ake nufi kenan? Yace abinda aya take nufi shine a lokacin da aka kore shi zai bar garin Makka, to ya Allah ka fitar da ni daga garin Makka ɗin nan fita ta gaskiya cikin aminci, ba tare da waɗannan mushrikan sun cutar da ni ba. Sannan kuma lokacin da zaka dawo da ni in zo in ci garin Makka da yaƙi, to ka dawo da ni kuma in shiga garin shi ma mene? Madakhala sidiqin, ya shigo cikin mene? Cikin aminci. Wanda kuma hakan ya faru, an kore su a garin, kuma ƙarshe sun dawo kuma sun ci garin da yaƙi, kuma garin ya dawo mene? Ya dawo hannunsu. Kun ga shi ma zai shiga ai garin Makkan ya zama shine mashigar kuma shine mafitar. Waccan fasara ta farko ita ma garin Madina ya zama mashigar ta gaskiya ai ko, kamar yadda kuma suka bar garin Makka bisa umarnin Allah kuma cikin mene? Cikin aminci. Allah sa kuna fahimta. Kenan wannan saɓani ne ba mai karo da juna ba, saɓani ne wanda ke ƙara fito mana da saƙon aya. A inda wasu daga cikin malamai kuma suka ce abin da ake nufi shine adkhilni mudkhala sidqin, ay adkhilni fi amrika alladhi arsaltani bihi min an-nubuwa. Eh, ya Allah ka shigar da ni tsundum cikin al'amarin da ka aiko ni da shi na annabta, to ka shigar da ni a sakamakonsa mashiga ta gaskiya wanda ita ce aljanna. Idan na gama aikin da ka aiko ni da shi, to ya Allah ƙarshe ka yi mun sakayya ta alkhairi, ka shigar da ni ina? Gidan aljanna. Sannan kuma ka ba ni iko in sauke nauyin abin da ka ɗaura mun, in fitar da haƙƙin mutane da haƙƙin annabtanka, ya zama na bar duniya na koma zuwa gare ka lafiya. To sai ya zama barin duniya kuma shine mene? Makharaj ɗin, ita ce mafitar. Da dai wasu fassarori masu kama da wannan. Ala kulli hal, annabi ya yi wannan addu'a kuma Allah ya kawo masa mafita. Sannan Allah ka sanya mun wata hujja bayyananna, abin taimako daga gare ka cikin annabtarsa, cikin saƙonsa. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a lokacin da Allah ya masa bushara da cewa zai ci ƙasar Farisa kuma zai ci ƙasar Rum, kuma a daidai wannan lokaci da bayan lokacin da aka yi magana, Sai ya zama ɗaukaka tana wannan garuruwa. To sai yake roƙon Allah, ya Allah ka sanya mun wata hujja bayyananna, wannan hujjar kuma ta zama abin taimako daga gare ka, wadda za ta nuna ta tabbatar da cewa lalle wayancan garuruwan zan ci su da yaki. Mun fahimta ko? Sannan Allah kuma ya ce mishi wa qul, ka ce ja alhaqqu, gaskiya ta zo. Alhaqqu ko dai ya zama alquran, ko ya zama al-islam, ko ya zama ibadatullah, wanda dukansu kuma suna tare da juna. Gaskiya ta zo, wannan gaskiyar ita ce musulunci, shine littafin Allah, kuma shine bautan Ubangiji shi kadai ba tare da bauta ma gumaka ba. Wa zahaqal batil, sannan kuma ƙarya ta watse, ƙarya ta ƙare. Ita wannan albatil ɗin nan ko dai ya zama ash-shaytan, ko kuma ash-shirk, ko kuma ibadatul asnam. Ƙarshen bautan gumaka ya zo, ƙarshen biye ma shedan a bauta ma gumaka ya zo, ƙarshen bautan gumakan ma ta zo, shirka ke. Ka faɗa musu cewa gaskiya ta tabbata, gaskiya ta zo, kuma ƙarya ta watse. Innal batila kana zahuqan, lalle ita dama ƙarya kana zahuqan, dama tun can dama ita ƙarya watsatsiya ce. Dama ba ta da albarka, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an, wa amma ma yanfa'u nas fa yamkuthu fil ard. Gaskiya kenan. Ita ƙarya kawai fure ce na barazana, kaga abun kaman zai ba da ɗa mai ido, amma kuma gaibu ne. Kaman ka shuka gwanda, amma ya zama gwandan namiji ne ba mace ba. Amin. Za ka ga fure nan ta yi, kai ka ɗauka cewa a samu 'ya'yan kirki, amma ta yi ta gama ba abin da za ta haifa, ko ɓari ba za ta yi ba, bayan tana ma ta haihu. Amma macen kuma ita ce ko da furen ba yawa kuma sai a samu mene. To ita ƙarya ko da kaga ta shaina, ko da kaga an samu sakamako, to ƙarya ce kumfan teku ce. In teku ya ambaliya, ya haɗo nan ya haɗo nan, da yayi da dattin nan na sama, to duk zai koma gefe a watsar da shi. Mai amfanin yana ina? Yana ƙasa. Wa amma ma yanfa'un nasa to fa yamkuthu fil ard. Saboda haka ƙarya tuntuni dama ita watsatsiya ce, ba ta da albarka. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, babu wani abu bayan gaskiya sai bata. Allah ka azurta mu da gaskiya, ka ba mu ikon riko da gaskiya, ko mun ɗacinta ko mun wahalarta, amma fa sai an yi haƙuri in dai gaskiya za a riƙe. Sai ka ji ka ƙi ji, kuma sai ka gani ka ƙi gani, hatta a gidanka ma in dai ka ce kai gaskiya za ka yi, to suna kala-kala za a yi maka. A ce ma mai tsatsauran ra'ayi, wani ma ya ce ma kai ɗan shi'a ne, ka cika tsaurin ra'ayi, wani ya ce ma ka cika tsanani, za ka ji suna iri-iri, amma kuma ƙarshe-ƙarshe za a gano abin da kake nufi, ashe abin da wani yake nufi kenan, ko da ranka ko ba ranka, ko ba daɗe ko ba jima. Amma an kai gajen haƙuri, suka nan da can ta ishe ka, kace kai ma bari ka bi yarima a sha kiɗa, to sanda za a rako yarima tare za a rako ku. Yarima ma yana yin sarki ne? Ya dan maliki? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka yi Fathu Makka, ya shiga Ka'aba, kewaye da Ka'aba akwai gumaka guda 360 ana bauta musu. Da annabi ya shiga sai ya ɗauki sandarsa da take hannunsa, sai yana taɓa wayannan gumakan, yana zunguransu, yana zungurinsu, yana ture su, yana cewa ja alhaqqu wa zahaqa albatilu, ja alhaqqu wa ma yubdi'u albatilu wa ma yu'id. Wannan na ƙarshen aya ce a cikin suratu Saba. Wannan kuma ita ce ayar da muka karanta yanzu. Annabi yana cewa gaskiya ta zo, ƙarya ta ƙare, gaskiya ta zo, ƙarya ta ƙare.
Bautan Allah tsantsa ta zo, bautan gumaka ta mene? Ta ƙare. Na'am, sai Allah ya ce mene a gaba?
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Na'am, Allah Ubangiji ya ce wa nunazzilu min alquran, ko wa nunzilu min alquran, wa nunazzilu min alquran, muna saukarwa min alqur'ani, daga alqur'ani. Ita wannan min din ta sha bamban da min da muka karanta a ayan farko ta wa minal laili. Ita wancan min ta farko da muka karanta mun ce min ce at-tab'idiyya, tana nuni zuwa ga wani ɓangare na abu. Da ita kuma wannan min ce da ta zo, ko dai ka ce mata za'ida, ko ka ce min ce da ta zo li bayanil jinsi, ko dai zama min din ba ta da ma'ana, kawai an kawo ta ne. Idan ka zo fassara kawai za ka ce ne muna saukar da alƙur'ani, ko kuma ya zama min ɗin tana bayani ne na jinsin alƙur'ani, amma ba tana bayanin wani ɓangare na alƙur'ani ba. Saboda idan ka ɗauki min da ma'anan wani ɓangare, to idan ka fassara gaɓar gaba, to anan za ka shiga rikici. Allah ce muna sassaukarwa daga alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun, abin da yake waraka ne, wa rahmatun, sannan kuma rahama ne, jin kai ne, lil mu'minina, ga masu imani. To idan ka ce min wani ɓangare, kenan wani ɓangare ne na alƙur'ani yake zama waraka da rahama? A'a, ba haka ake nufi ba. Duka alƙur'ani gaba ɗayan shi waraka ne, duka alƙur'ani gaba ɗayan shi rahama ne, amma ga suwa? Ga masu imani. Wala yazidu zalimina, shi kuma ƙur'ani baya ƙara ma azzalimai komai illa khasaran, sai dai taɓewa, sai dai ƙara musu duhu kan duhu, madadin ya ƙara musu haske kan haske. Ita wannan aya Allah madaukakin sarki ya yi wani bayani game da ita a cikin suratul Fussilat. Allah ya ce mene? Walau ja'alnahu qur'ana.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Hasbuk. Allah ce da a ce Ƙur'ani mun saukar da shi a matsayin ba ajaman littafi ba, ba laraban littafi ba, to da kuma larabawan sun riƙa cewa ina ma dai da an yi bayanin ayoyin Ƙur'ani filla filla. Har dai gabar da muke so mu je, Allah ce qul huwa, ka faɗa musu cewa shi alƙur'ani menene?
للذين آمنوا.
Hudan wa shifa lillazina amanu, hudan wa shifa. Shi qur'ani hudan shiriya ne, wa shifa kuma waraka ne, ga suwa? Ga masu imani. Kun ga yayi daidai da ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, ko wala yazidu zalimina illa khasara. To wata irin waraka ce alqur'ani yake yi? Qur'ani yana waraka ta fuska guda biyu. Waraka ta farko shine cututtuka na zuciya, na munafurci da shirka da riƙon wani Allah da riya da wasu abubuwa wanda suke rashin hana ƙara ma mutum imani. To ƙur'ani yana magance irin wannan cututtuka na mene? Na zuciya. Ya zama zuciyar mutum ta zama tsaftatacciya, wankakkiya, ta zama fes-fes, ta yi maka maganin munafurci, ta yi maka maganin hassada da baƙin ciki. Ya zama zuciyarka kana da zuciya tsarkakakkiya, tsaftatacciya. To babu sinadari da chemical da ke wanke zuciya irin alƙur'ani. Ina fata mun fahimta, sauraren shi da yawan karanta shi. Amma hakan bai samuwa sai ga zuciyar wane?
Mai imani. Shi yasa a cikin suratul Tauba, ala ramma, a ƙarshen shafi Allah ya ce wa idza ma unzilat suratu.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Su kuma kafirai fa?
وأما الذين كفروا فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Na'am, Allah ya ce wa idza ma unzilat suratu, duk lokacin da aka saukar da wata sura ta Alqur'ani, daga cikin mutane da suke tare da annabi, suke rayuwa da annabi, sai su riƙa cewa wane ne wannan ƙur'anin ya ƙara masa imani? Wane ne wannan ƙur'anin ya masa tasiri ya ji rayuwar shi ta canza? Masu imani sai ƙur'anin ya ƙara musu imani, su riƙa ma junansu bushara, suna masu jin daɗi. Amma waɗanda suke kafirai, ƙur'anin wanda cikin zukatansu akwai cuta, ba kafirai ba ko wanda suke da zuciya ta cuta ta munafurci, su kuma ƙur'anin sai ya ƙara musu munafurci kan munafurcin da suke da shi, sai ya ƙara musu shirka kan shirka, ya ƙara musu hassada da baƙin ciki kan hassada da baƙin ciki. To wannan shine waraka ta farko kenan. Shi yasa Malam Qatada yake cewa abinda ake nufi shine shi Qur'ani, idza sami'ahu almu'min, idan mumini ya ji Qur'ani, intafa'a bihi, sai ya amfana da shi, kuma ya kiyaye shi, kuma ya ƙoƙarin yin aiki da abin da ya ji. Amma wanda yake munafiki, wanda yake zuciyar shi akwai matsala, shi kuma idan ya ji ba zai amfana da shi ba, kuma ba zai kiyaye ba, kuma ba zai yi aiki da shi ba. Yasa duk lokacin da ka zo tafsiri sai aka yi karatu aka fassara, kai baka ji wani saƙo da yake taɓa ka ba, ka ji kai ba da kai ake yi ba, to akwai matsala kenan. Kai mai amfanin zuwanka? Ba ka zo ka ji bane wani abu ya ƙare daga gare ka. Wani zai zo wa'azi ko na tafsiri ko ba na tafsiri ba, ko a Ramadan ko wajen Ramadan, ai karatu, idan karatun ya taɓa shi, ka ji mutum ya ce ai sai ku yi. Wallahi akwai masu yi shi, ai malaman nan ka rabu da su kawai, ka rabu da su kawai. To da malamin za a rabu ko da ayat za a rabu? In ma kana da matsala da shi malamin, to ka yi matsala da shi, kuma ba ruwanka da mene, ba ruwanka da abin da ya karanta na Alƙur'ani. To a taƙaice, duk sanda ka ji Ƙur'ani, kai wata kangarewa da kake yi bai sa ka yi nadama ba, alal aƙalli ko da baka bar abin ba, amma ka ji cewa abin ba daidai ba ne, to Ƙur'anin ya maka mene? Ya maka amfani. Mutane a zo ana karanta musu ayoyi da Allah ya yi bayanin narkon azaba ga maciya riba, a ɗauko hadisan annabi ana karantawa, amma saboda shi harkar shi ta riba yake ci, sai da ƙoƙarin nuna maka cewa ai system ɗin ya canza. Ya riƙa ƙoƙarin legalizing ribar da yake ci. To wannan Ƙur'anin bai ƙara mai imani ba. So duk sanda Ƙur'ani ya fito na fito da wani laifi da kake yi, ko kana cin abinci ta wannan hanyar, ko kana samun wani rufin asiri ta wannan hanyar, alal aƙalli in imanin ka bai kai ka amsa ka canza ka daina ba, to kakka yadda shaiɗan yayi tasiri a zuciyarka ka ji cewa abin ba haka bane. To ka shiga cikin wanda fi qulubihim maradun kenan. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Sannan waraka ta biyu kuma shine waraka daga cikin cututtuka. Mutum ya karanta Alƙur'ani a yi ruƙuya, ko a karanta a cikin ruwa a sha ruwan, ko a kama jikin mutum a karanta mai Ƙur'ani da niyyar waraka, ko a karanta shi a yi tawassuli da shi da niyyar Allah ya bada lafiya. To kuma duka Ƙur'ani ma yana yi. Mun fahimta ko? Amma kuma wanda ba shi da imani, shi kuma Ƙur'anin in lafiya ake nema da shi, shi ko ba zai ƙara mishi lafiya ba, sai dai ciwon ma ya ƙara tsanani.
Muna magana wata rana da wani likita, ina jin a wani tafsirin mu mun taɓa magana. To likitan ɗalibi ne, almajiri ne, alhamdulillah. Sai ce wasu daga cikin malamansu da suka karanta wannan ayan, sai suka yi ƙoƙarin su ɗabbaka ayan a asibiti. Sai aka samu patient guda biyu masu cuta iri ɗaya, an yi gwaji, an yi bincike, matsalar su iri ɗaya, amma wancan mai kallon alƙibla ne, wancan kuma ba mai kallon alƙibla ba ne. Sai aka sanya musu ƙur'ani dukansu, sai ya zama shi wancan mai imanin jikin yana sauƙi, ciwon yana sauka, shi kuma wancan yana ƙara ihu, ciwon na ƙaruwa. Wala yazidu zalimina illa khasara. Shi azzalimi ƙur'anin ba zai ƙara masa komai ba, sai ya ƙara mai wahala kan wahala. Ƙarƙashin wannan bana da so in shiga nan, amma dai a koma kuma a duba tafsirin Imam Qurtubi da rubuce-rubuce da malamai suka yi akan abin da ya shafi waraka ta Alƙur'ani din. Mun gane ko? Karanta shi. To ina hukuncin a rubuta shi a wanke a kwankwaɗe? Ina hukuncin kuma a rubuta shi shi kuma a wani abu a riƙe? Wannan ba zan ce komai a kai ba yanzu. Abin da zan ce komai a kai, na ce komai a kai. Daga cikin ababen da Allah ya sanya warakan mutane a ciki akwai Alƙur'ani, amma sai kana da ilimin hanyoyin da ake bi kuma wurin neman mene? Wurin neman waraka. Sannan kuma akwai warakan mutane cikin zuma. Cikin mene? Cikin zuma mai kyau. Sannan kuma bincike ya tabbatar da cewa jikin mutum kuma yana amsan zaki. Allah sa mun fahimta. Sannan akwai ɗaiɗaikun mutane kuma da zumar kuma takan sa su gudawa. To wannan kuma bai fitar da maganinta da amfaninta kuma a cikin galib na abin da take yi. Ina jin mun yi tafsirin suratul Nahl Ramadan da ya gabata ne ma ai. Ko ba haka ba ne? Mun yi bayanin sirrin zuma da kudan zuma da sauransu. To da mun buƙatar ƙarin bayani sai a waiwayi karatun shekarar da ta gabata. Eh, insha Allah ta'ala wannan wani course ne daban kuma ake yi, ba za a ƙara maimaita kuma course ɗin da aka yi a wani aji ba ko? Yawwa. Da saboda haka akwai waraka cikin zuma, akwai kuma waraka cikin mene? Cikin Alƙur'ani. Alima man alima wa jahila man jahila.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور.
Na'am.
وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
To kun ji Allah ya ƙaro wata aya ma a cikin suratul Yunus. Shi yasa nace ku nemi masana Qur'ani su ba ku sirrin Qur'ani. Eh, mu ma sai sun ja muke fassara.
Astaghfirullah.
Haka ne ko malam?
Astaghfirullah.
Eh, mu ma sai sun ja muke fassara. To Allah ya sa mu dace. Sai mu je ayar gaba malam.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Qul kullun.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah Ubangiji ya ce wa idza an'amna 'alal insan, idan muka yi ni'ima, muka yi baiwa, muka yi kyauta ga mutum, a'rada, sai kaga shi wannan mutumin yana kangarewa, yana bijirewa daga ambatonmu, daga bauta mana, yana ganin cewa wani wayan shi ne da sanin wani abu ya bashi abin da ya samu, madadin ya mayar da abun zuwa ga wane? Zuwa ga Allah. Kamar da muka sha ba da misali, idan ɗan kasuwa ne ya yi wani kasuwanci ya samu wata riba, madadin ya ce alhamdulillah, domin shi Allah shi ke kwantar da farashi kuma ya ɗaga farashi don ya azurta wanda yake so ya azurta, ya kuma sa wanda yake so ya yi hasara ya yi hasara bisa hikima ta shi. Don wani lokaci duk sanin tattalin arzikinka, wani abin zai zama farashin shi ya sauka, ka rasa factor da ya determine haka. Kawai daga Allah ne. Ka gama duk analysis ɗinka, akwai sanda za ka je kai ma dai kawai wannan daga Allah ne. To idan kai kasuwa malam ka samu riba, ka samu alkhairi, ka ce alhamdulillah. Kada mutum ya ce ai malam, ai yanda na shekara kaza a birnin Iko ina ta kasuwanci, sannan digiri na na farko ma na yi shi akan wannan harkar ne, kuma mu buga a ce ba mu kwashe daidai ba. Da wannan kuma alfahari ya shiga, kuma kana nan kai ka manta, sai wata rana da ribar da ka samu, da jarin da kake da shi, da lon da ka an so na banki, kai tunanin ka samu katuwar riba, sai ka tura kuma sai su makale. Sai ga ilimin sanin tattalin arzikin. Saboda haka duk sanda Allah ya maka wata ni'ima, Allah ya maka wata baiwa, to kada ka kangare, ka koma ka gode ma Allah. Allah ce a'rada, sai ya kangare daga ambatonmu, daga yaba mana. Wana a bi janibihi, wasu na karantawa wa na'a bi janibihi, ai taba'ada anna bi nafsihi, sai ya nisance mu da kansa. Inda yana yawan zuwa masallaci sai ya rage. Da kasan mutanen nan fa ana yawan zuwa sun dinga roƙonka kenan, ni ba masallacin ba ne ma na son zuwa. Sun da ka je masallaci, wannan ya ce maka bai ce fa ne ba, wannan ya ce maka yana da mara lafiya, wannan ya ce maka an mai haihuwa, shi sa ba na son zuwa masallacin ne. Sai ya riƙa zuwa masallacin GRA inda ba mu buƙata. Amma lokacin da yake nema da su yake gogayyar kafaɗa da kafaɗa, har in ya gama sallah ya ga ustazu ya dage, ce da Allah sa mu cikin addu'a, kar makalla, kar makalla, kar makalla, da Allah sa mu cikin addu'a. Duk a lokacin bai kyaman su. Sai ya canza tsarin rayuwa, in ji wane? In ji Allah. Kuma ɗabi'a ce ta wane? Ta ɗan adam. Wana abi janibihi, kaman taukidi ne akan a'rada, taukidi ne akan mene? Akan a'rada. Wa idza massahu sharru, idan sharri ya same shi, akasin wannan alkhairin da ya same shi, lafiya ce. Kai yanzu akwai wani shi in ya ga ya daɗe bai yi ciwo ba, yana ganin kamar kawai taka tsantsan ɗin shi ne ya hana shi yin ciwo. Akwai su ko babu su? Shi yana ganin saboda yana shan ruwan gora shi yasa baya malaria, ko shi yasa baya typhoid. Saboda zuwan shi medical check-up, ana masa check-up lokaci bayan lokaci, yana da likitan shi, shi bai kaza bai kaza, kamar wannan ne ya bashi lafiya. Ko ba haka ba ne? A'a, duk wani abu da Allah ya baka, to in haka ne shi likitan da yake duba kan shi bai ciwo? So nawa ka je a ce maka shi ma bai da lafiya, ko ka je asibiti a ce an kwantar da likita shi ma, mai kwantarwa an kwantar da shi, ko ciwon da likita ya kware a kansa yana warkarwa, specialization ɗinsa kenan, kuma shi ya kashe shi ciwon. To saboda haka duk abin da muke yi na kaffa kaffa da taka tsantsan, shi sunan shi al-akhdhu bil asbab. Muna yin abin da Malam Bahaushe ke ce ma tashi in taimake ka, amma kada ka dogara akan cewa wannan ɗin shi zai baka abin, ko wannan ɗin shi zai mene, shi zai kare ka. Wa idza massahu sharru, idan sharri ya samu wannan mutumin, akasin ni'ima ko lafiya ko kuɗi ko mulki ko zaman lafiya ko wani abu, kana ya usan, sai ya zama mai yawan ɗeba tsammani, mai yawan raki, mai yawan kuka. Shekaran shi 10 yana kasuwanci yana cin riba, bai ce maka yau na samu alkhairi. In ya sara abu ma raɓa-raɓa da arha, ba zai nuna maka ya samu da sauƙi ba, kuma alal aƙalli ko da bai nuna ba, ba zai sassauta ya bambanta da wanda ya samu da tsadan ba. Amma lokacin da discipline master, corona kenan, da ta kunno kai, aka rufe shaguna, kasuwanci ya tsaya, to a lokacin zaka ji 'yan kasuwa suna kuka. Amma shekaran su 20 da ba su yi dariya ba ba, shi bai taɓa zuwa ya ce maka yau ya samu alkhairi ba. Amma da aka rufe shaguna a lokacin zai kasan ba kasuwa yanzu, kasan wannan mugun kwanan yayi kaza yayi kaza, a lokacin zai ta korafi. To sanda ka samu, me yasa shi kuma baka yaba ma Allah, ka jinjina ma Allah ba? To ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ayoyi da yawa Sun yi bayanin ɗabi'an ɗan adam, amma mun kusa zuwa ƙarshen lokacinmu, ba za mu buƙaci kawo su ba. A cikin surori da yawa za ka ji Allah yana buga irin wannan misalin, kuma kowace sura in ya kawo za ka ga ya ɗan ƙara maka wani abu wanda bai kawo maka a wani wurin ba na halin ɗan adam. Kowane ɗan adam to halinsa ne, amma a surori guda biyu da Allah ya faɗi halin mutane irin wannan, sai ya ware wasu mutane ya ce to su suna fita daga cikin wannan zargi da tuhuma da aka yi. Allah ramma, karanta mana kawai da cikin suratu Hudu, illal ladina sabaru.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Na'am. Bayan Allah ya kawo aya irin wannan a cikin sura, sai ya ce amma waɗanda ba su da wannan halin, illal ladina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri.
خلقنا الإنسان من رحمة.
Mun fahimta ko? Suka yi mene? Suka yi haƙuri. Haƙuri in the sense that lokacin da suke samu su yi haƙuri su gode ma Allah, kar su ji cewa wayansu ya ba su. Sannan kuma lokacin da babun ta zo kuma su ji cewa wannan babun daga Allah ne, kuma su ji cewa Allah ba baya son su ba ne, kuma su ji cewa Allah mun gode, ai jiya Allah ka bani, shekaran jiya ka bani, da ka bani jiya me na yi maka, a daidai lokacin da ka bani nawa suka rasa, nawa suka karye a lokacin. To ya Allah, yau dan ban yi ciniki ba, yau dan na samu asara, Allah na gode, Allah ka bani ikon cin wannan jarabawa. Nawa suke yin haka? To me yin haka? To su ne illal ladina sabaru, suka yi haƙuri lokacin yalwa su yi godiya, lokacin babu kuma su yi haƙuri su koma ma Allah. Sannan wa amilu salihati, kuma su yi aiki na ƙwarai. Mutane kala-kala ne. Akwai wani mutumin da in yana da wadata ya fi bauta ma Allah. Wani haka yake, in ajihun shi da nauyi ya fi nishaɗi ya koma ma Allah. A lokacin da ba ya da shi kuma ana samun matsala. Wani kuma lokacin da yake da shi lokacin ake samun matsala. Lokacin da babu lokacin ne za ka gan shi kamar ɓeran masallaci ma. Da ka gan shi a wuce za ka ce azahar ta yi, ka ɗauka mayan masallaci ne, ashe matsala ce ta nace mishi. Ina fata mun fahimta. To duka biyun sai an yi haƙuri. Sai wanda ya yi haƙuri cikin yalwa zai yi haƙuri ya bi mene? Ya bi Allah. Kuma sai wanda ya yi haƙuri shi ma cikin kunci da wahala kuma zai dage ya mene? Ya bi Allah. Dan za ka kai gashi nan jam'i kana yi, kana zaune da iyayenka lafiya, kana girmama manya, amma kullum kana rigima, kana faɗa da rigar sallah ma, abin da ake so biyu so ɗaya a shekara. Amma ga wani can sallar ma bai damu da ita ba, amma rayuwa ta buɗe malam fayau. To sai ga mutum ba ya kai zuciya nesa ba, sai ga to ai astaghfirullah, Allah ya sa mu dace. To saboda haka duka biyun sai an yi mene? Sai an yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce illal ladina sabaru. Wato ayoyin da a ce za a samu lokaci a ta karanto su sura bayan sura, inda Allah ke cewa wa idza massan nasa da wa idza massal insan da wa iza da wa iza, ga sunan da yawa a cikin surori. Ka ji hali irin na ɗan adam. Kuma so da yawa da ka ji Allah ya ce al insan, to so da yawa za ka zargin shi ake yi. Da ka ji an ce innal insana ko wa kana al insanu, to so da yawa za ka ji abin da zai biyo baya ba yabo ba ne. Wa kana al insanu ajula, innal insana li rabbih lakanud, innal insana khuliqa halu'a. Ka ta kawo insan insan insan, da yawa za ka samu cewa abin da zai biyo baya ko dai ana ma mutum kashedi ko ana zargin sa, ana tuhumarsa. A cikin suratul ma'arij da Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu, shi ma sai ya ware wai sai ce mene? Illa musalli. Da kuma siffan masu mene? Masu yin sallah. Ina ganin kamar lokacin yayi ko dan kamar tun ɗazu ake cewa saura minti 5, za mu yi haƙuri Mu kwana akan wannan aya din na da yake na yi ƙoƙarin dai mu takaita, ba mu kawo wasu ayoyi da suka yi magana akan halin ɗan adam ɗin ba, amma dai mun ɗan ƙarfafa saboda mu da mu ake yi, kuma wannan halin mu ne, kusan dukkan mu kowa ya shiga ciki. In baka shiga jiya ba ka shiga yau, in baka taɓa yi ba wata ran ka taɓa yi ko za ka yi ko kana yi. Da wuya ka samu mutum ɗan adam wanda bai taɓa sinfattuwa da siffofin da aka ambata a cikin Ƙur'anin ba. Sai dai a tuba, a gyara, a yi abin da Allah yake so don mu gudu tare mu tsira tare. Akwai 'yan uwa da yawa da suke barin addu'o'i bisa buƙatu mabambanta, wasu damuwa ce suke son Allah ya yaye. To Allah Ubangiji ka yaye ma dukkan mai damuwa damuwarsa, har waɗanda ma ba su aiko ɗin ba Allah ka yaye musu damuwarsu. Akwai wasu da suka aiko kuma suna da buƙatu masu tarin yawa, amma 'yan kaɗan ne a wurin Ubangiji, tsakanin kafin da nunu suke, kuma Allah zai biya ma kowa buƙatarsa ba tare da ya rage komai cikin taskashi ba. Allah ka biya ma kowa buƙatarsa. Akwai wani ɗan uwa wanda yana daga cikin masu ba da gudunmawa daidai gwargwado game da abin da ya shafi gudanar da harkar midiya ta wannan makaranta, shi ma na buƙatar addu'a wurin 'yan uwa, addu'a kuma ta musamman, domin buƙata ta musamman kan wanda ake yi cewa an riƙe masa kuɗaɗensa na kasuwanci wanda kusan kuɗi sama da miliyan 200. Allah sarki, kowa da nashi tunanin, ba zan kira suna ba, shi wani ba tausayin shi yake ji ba, a'a wai cewa ake a nan masallaci, shi ya rena mana masallaci ne, shi yana ganin a masallacin nan ba mai wannan jarin kenan. To a nan masallacin, dan wannan masallacin, a nan din muna da wayannan din. To saboda haka muna addu'a ba shi kadai ba, duk wanda aka riƙe masa kuɗi, Allah Ubangiji ya fito masa da haƙƙinsa. Allah ya fito masa da haƙƙinsa. Allah kuma ya ba da ikon haƙurin juriya har su fito ɗin. Kada a gaza, kada a saki layi, kada a sauka a hau shalda. A yi ta addu'a. Allah zai sa a saki kuɗin a lokacin da kuɗin suka fi amfani ga mai kuɗin. Duk abin da kaga Allah ya riƙe maka shi yana da hikima da dalili, kawai kai ne baka san dalilin ba. Wasu kuɗin za su iya zuwa asara ta hau kansu, Allah kuma bai san kai hasara, sai ya sa wani ya riƙe daidai lokacin da asarar za ta gushe sai ya dawo maka da kuɗi. Wani kuma kuɗin zai iya zama sanadiyyar halakarsa, sai Allah ya riƙe ya baka kuɗin, kada kuɗin su ne su shagaltar da kai. Wani idan aka ji labarin kuɗin sun zo hannun shi ana iya kidnapping ɗin shi ma. Amma kuma Allah bai so a kidnapping ɗinka, saboda a daidai lokacin in an baka akwai wani informa na nan zai ba da labari. To Allah sai ya riƙe kuɗin, sai informan ya gushe sai a sako kuɗin. To duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima, illa iyaka ɗan adam shi yana son abu ne yanzu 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 yanzu, ɗabi'a mu ce dukan mu. To Allah ya fito mana kowa haƙƙinsa, duk abin da muke nema wanda muke ganin ya yi nesa da mu, to Allah babu abin da ke nesa a wurinka, kusa yake a wurinka. Allah ka kusanto mana da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.